Wanda mun taɓa zantawa da shi musamman a cikin wannan shiri na Waiwaye Adon Tafiya, Dr. Muhammad Bara'u Tanimu. Za mu so mu ji daga bakinsa menene alfanun fitowar shi takara a nan jihar Katsina, sannan kuma menene ƙudure-ƙuduren da yake da su musamman a wannan jiha.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kamar yadda ya faɗa, sunana Muhammad Bara'u Tanimu, kuma a yanzu ni ne ɗan takarar gwamna na jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar Accord. To, alhamdulillahi, kamar yadda ya faɗa, a kwanan baya da muke ta rajin ƙoƙarin cewa mun samu tikiti na takara, mun yi ta jawabai akan dalilanmu na fitowa harkar siyasar gaba ɗayanta. Alal haƙiƙa, fitowar mu harkar siyasa kusan ta zama wajibi. Ba wani dalili kuma ne, la'akari da yanayin yadda al'amura suke tafiya a ƙasar nan, kuma abubuwa sun sha ma jama'a kai, tun daga matsaloli wanda ya shafi na matsalar tsaro ɗin nan, da wasu abubuwa na tattalin arziki, da kuma sauran al'amura na gudanarwa wanda suke neman su sha ƙarfinmu. Kuma damuwa ta kasancewa na ɗan jihar Katsina, wanda na yi dogon nazari akan yadda al'amuran suke tafiya, muka ga akwai buƙatar lalle lalle jajirtattun mutane waɗanda suke masoya jama'a, wanda kuma suke tsoron Allah, to ya kamata su fito su sa hannu a cikin harkar nan ta tafiyar siyasa. To, kamar yadda aka sani, na fi sani na as a professional, that is a matsayin ɗan kasuwa wanda yake da ƙungiyarta mai zaman kanta wanda ake ce ma Island Survive Foundation. Wannan hidima da muka yi ta jama'a ta ba mu damar sanin yanayi da kuma halin da jama'a suke ciki. Kuma mun yi iyaka abin da za mu daidai gwargwado domin mu ba da gudunmuwa. To, alal haƙiƙa muna ganin zama daga wajen tafiya harkar gwamnati ba zai tasiri ba. Shi yasa muka ga lokaci ya yi mu zo mu shiga harka ta siyasa. Kuma awon da muka yi, muka kalli jam'iyyoyin da suke gudanar da abubuwa yanzu masu girma, kamar su jam'iyyar APC, kamar su PDP, mun lura da cewa su dai ne muka ta'allaka da su, kuma gaskiyar magana shine za a ce sun gaza akan kawo mana buƙatun da muke so. Don haka muka yi shawarar cewa mu duba wata jam'iyya, tunda yanzu mun gane hankalin mutane ya dawo akan cancanta ake dubawa, ba maganar jam'iyya ba. To, shi yasa muka zaɓi jam'iyyar Accord, wanda ana ce mata ƙaramar jam'iyya ko sabuwa, ba sabuwa ba ce, sai dai magana kawai saboda ba a taɓa tsaida da 'yan takarkaru wanda suka yi tasiri a tafiyar ba. Amma wannan karan muna sa ran insha Allahu, tunda dai hankalin jama'a ya dawo akan menene zaɓe, to muna sa ran Allah ya yarda wannan tafiyar za ta yi tasiri insha Allah.
To Excellency, akwai yankuna da suka shafi ibtila'i na wato fama da rashin tsaro, musamman idan aka yi yankin Funtuwa, irin su wato garuruwa waɗanda ibtila'i na su 'yan ta'adda suka shafa, wanda suka shafi boda da Zamfara, da kuma nan idan ka yo ainifin Jibiya da kuma Batsari. Wane yunƙuri wannan tafiya take da shi akan wa'annan al'ummomi, kuma menene ƙudurinka har in Allah ya ba da nasara?
To, alhamdulillah, ala kulli halin, a yanayin da ake ciki yanzu muna zumman ne mu ga Allah ya kai mu ga wannan matsayin. So ba abin da za mu ce mutane za mu yi yanzu illa mu ba su tabbaci. Tabbacin nan kuma shine, farko muna son mu tabbatar musu idan muka zo da kyakkyawan niyya kuma da gaske, insha Allahu za mu fuskanci matsalolin nan. Na biyu, muna sane da irin yanayin kuɗaɗen da ake cewa ana kashewa a kan cikin harkar tsaro. Abun nan yana ba mu takaici da kuɗin da ake kashewa a ce har yanzu an kasa, abun ya kasa kawo tasiri akan samun sauƙi akan al'amuran. Shi ma wannan abun dubawa ne ƙwarai. Sai nan na uku, ko da yaushe nakan faɗa, muna wani yanayi yanzu mun kai ƙarni na 20, to har yanzu muna gani salo wanda ake amfani da shi wajen yaƙi da tsaro har yanzu gaskiya bai gamshe mu ba.
Muna ganin waɗannan abubuwan in aka sa kai a kansu, a sannan daga ƙarshe kuma abin da ake buƙata shine kuma addu'o'i a cikin al'amuran.
Tattalin arziki ya durƙushe, musamman idan aka bincika wajen ƙananan 'yan kasuwa da kuma manya-manyan 'yan kasuwa, musamman na wannan jiha. Diba da yadda ake fama da rashin tsaron da kuma irin abubuwa da suka shafi al'umma da kuma irin yadda ita gwamnati ta yi ko in kula ta wani ɓangaren wajen ganin cewa ta tashi tsaye akan su wa'annan al'amuran na 'yan kasuwa. Menene ƙudurinka a wannan ɓangare?
To, alal haƙiƙa duk daga zaran an yi maganar rashin tsaro, to magana dama maganar tattalin arziki dole ya salwanta. So maganar gaskiya ita ce, a alal haƙiƙa in dai ba an zo an yi maganin wannan matsaloli ba, yanzu ka ga maganar nan rashin tsaron nan yanzu bana ya hana wasu sashe da suke yin noma kwata-kwata wannan shekarar ma ba a ba su dama su yi noma ba. To wanda ya dogara da noma, kaga kenan tattalin arzikinsa ya ja baya kenan. To alal haƙiƙa sai dai maganar ɗauki, amma dai akwai buƙatar mutane a kula da su, a ba su tsaro, sannan a ba su inganci na rayuwa, wanda shi zai tabbatar da cewa wanda majority ko kuma mafi yawan mazauna Katsina ba aikin gwamnati suke ba. Ashe ba su kyakkyawan tsaro da ba su yanayi shi zai tabbatar da cewa an samu hanya ta neman abinci. Ta wannan hanyar ne muke fatan cewa kuma arzikin ƙasa zai dawo.
To kafin a fara gangamin wato yaɗa manufa ta takarkaru, akwai wani abu da ake na 'yan siyasa wanda dole ne ɗan siyasa ya shiga ya fita wajen ganin cewa al'ummomi sun fahimci tafiyarsa. A wace hanya ka bi ta ganin cewa al'ummar jihar Katsina sun fahimci wannan tafiya taka?
So hanya ɗaya ce muke bi, wadda kuma ita ce cikin wannan dama da muke da ita na tare da ku 'yan jarida a ƙoƙarin faɗakar da mutane. Kuma muna nan muna tuntuɓar mutanen da muka san suna da, akwai mutanen da suke cikin damuwar abun nan, sai ka je ka tattauna da su za ka san cewa abun yana damun su. Kuma muna nan muna ta ƙoƙarin cewa matasa wanda su ne yawanci abun nan ya fi shafa, muna ƙoƙarin mu jawo su a jiki mu kwatanta musu. Abin da kullum muke ƙoƙarin kwatanta musu cewa mu tafiyar mu har ga Allah ta gaskiya ce, kuma muna son mu yi ƙoƙari mu ga mun assasa adalci a cikin tafiyar mu.
To duba da yadda kai magana cewa yanayin tsaro na taɓa tattalin arzikin ƙasa, musamman na jiha da ta shafi wannan ƙaranci na tsaro. A yawancin mata za ka ga cewa an bar masu iyalai, ma'ana 'ya'ya, musamman mata. Wa'annan al'amura sun cika a cikin jihar Katsina domin wasu mutane ba su da madogara, wasu kuma sun koma 'yan gudun hijira, wasu kuma sun rasa masu katsinke. Ire-iren wa'annan abubuwa, wane irin ƙuduri gare ka da wannan tafiya da kake da ita?
To, kamar yadda na ce maka, zan maka misali ne, ni ba zan maka magana abin da ya faru gaba ko zai faru gaba ba. Na fi yin la'akari da abin da ya faru baya. Ina son in tabbatar maka da cewa tsarin gidauniyar mu, ga wanda suka san yadda muka yi tafiyar Island Survive, ya san tsari ne da muka zo da shi wanda dama muna da abin da muka sa gaba da kuma ƙudurorin da muka sa yi. A cikin ƙudurorinmu hidima guda biyu ce ko uku kawai muka ɗauka. Cewa akwai matsalar tattalin arziki wadda ta shafi ya za a yi a tallafawa ma gajiyayyu da marayu da waɗanda suka shiga cikin yanayi ɗin na gudun hijira kamar yadda ka faɗa. Na san mun yi tsari kyakkyawa wanda in aka tanadi abinci, wanda a iya sanin mu da lokacin da arzikin ƙasa yake da kyau, akwai lokutan da akan ware na wanda ake tallafawa jama'a da abincin da za su ci kawai ko ba su yi aikin ba. To mun yi wannan yanayin a muna matsayin gidauniya na kawo kayan abincin zalla a duba waɗanda suka cancanta a ba su. Sannan mun zo da hikimomi wanda a lokacin mun ringa ba mutane jari wanda suke yin ƙananan sana'o'i. Sana'a kamar ta awara da ƙosai duka ba wani jari ne mai yawa ba. Wanda in ka bayar za ka ga mace ita kaɗai za ta iya ci da mutum fiye da biyar, wani lokaci har 10, a kan jarin da bai shige 10,000 ba. To inda ana samun waɗannan ƙanƙananan ha ko da daga masu arzikinmu ba a cikin ƙasar nan, to da kuma gwamnati za ta tallafi. To insha Allahu za ka ga cikin ƙanƙanin lokaci wannan matsaloli da ake ciki na talauci ya yi sauƙi.
Al'ummomi da dama sukan ko in kula wajen ganin cewa katin zaɓe ya zama abu muhimmi wajensu. Wasu kuma ba su iya gane ina katin zaɓensu yake saboda ibtila'i da ya shafi al'amuran yankunansu. Me za ka ce ma al'ummomin da ba su da kati na zaɓe?
To, maganan wanda ba su da katin zaɓe, gaskiya sai zai in ce abin takaici ne gare su. Gaskiya wanda ya kuskuren cewa bai da katin zaɓe, to abin takaici ne. Kuma ya tabbatar da cewa lalle kam ya sai da 'yancin shi na kusan wata shekaru 4 mai zuwa in aka yi zaɓe ban da shi. Abu na biyu kuma shine sai ƙoƙarin da muka yi kafin a zo yanzu. Mun yi ta ƙoƙari yanda za mu tabbatar da mutane sun je sun yi katukan zaɓen nan, waɗanda ba su sabunta shi ba su je su sabunta. Mun yi ta ƙoƙarin har lokaci a ita kanta jam'iyyar Accord sai ta ɗauki nauyin wasu mutane wanda takan kai su har hukumar zaɓe don ta je ta tabbatar sun samu rijista. Yanzu abin da ya ba mu takaici shine wasu ma sun yi update na katukan zaɓen, amma yana nan INEC har yanzu sun zuwa sun karɓa. To muna kira ga irin waɗannan mutanen wanda sun yi update ɗin ko kuma sun sabunta shi ɗin amma ba su je sun karɓa ba. Yanzun nan ɗan Najeriya kullum ɗabi'a shi cewa ai saura wata 8, ai saura wata 6, har sai ana gobe za a yi kaga mutum bai yi ba. To muna kira ga al'umma da Allah a fito, wanda ya daure ya yi wannan sabunta ko kuma ya tabbatar yana da shi, ya tabbatar yana a hannunsa, ba sai in gobe ko jibi za a yi zaɓe.
To a ƙarshe, Excellency, menene kiranka ga al'ummomin yankin Najeriya, musamman kuma da 'yan jihar Katsina?
To, alhamdulillahi, ga Najeriya gaba ɗaya al'amari ne wanda ya kamata mu fuskanci gaskiya, mu gane cewa akwai matsaloli a Najeriya, kuma ba wai maganinsu ne ke ba yi ba, ba mu ɗauki hanyoyin da za mu yi maganinsu ba ne. Tun daga zaɓuɓɓukan nan da za a yi, ya kamata mu fara tunanin mutane masu tunani, masu imani, wanda jama'ar suke zuciyarsu. Kada mu karkata akan maganar zaɓe wai don wani na wata jam'iyya. Tsakani da Allah, in muna son mu kan adalci, tun daga yanzu cancanta ya kamata mu lura kafin mu yi zaɓe. Ni ban damu da nake faɗa cewa ko da jam'iyyu daban-daban za a ɗauko mutanen da aka tabbatar za su yi abin alheri. To 'yan Najeriya ya kamata mu jaure mu yi haka. Sai ita kanta jihar Katsina, wanda kullum ina faɗan wannan, mu babban takaici ne a gare mu a jihar Katsina, wanda na san muna da mutane masu ilimi, masu dukiya, in ma kuɗin ake magana, ilimin nan na addini da na boko, amma kullum muna cikin takaici in an zo an ce su waye shugabanmu, shugabanninmu, sai ya kasance cewa mun rasa yin bayani cikakke akan me yasa muke samun raɓaɓɓun shugabanni. To abin da muke fata dai wannan karan, Allah Ubangiji ya kawo mana sauyi mai alkhairi, ya samu mana jajirtacci wanda suka tabbatar cewa, wanda muka tabbatar cewa insha Allahu za su yi abin da ya kamata. Wannan shine.
Mun gode.
Assalamu.